Abubuwa guda biyar da za su taimaka wa mutum a lokacin tafiya zuwa aikin umra.
Wannan bidiyo na ɗaya daga cikin shirye-shiryen da Hausali Umra ke kawo muku domin fahimtar duk abubuwan da ya shafi tafiya zuwa aikin umra.
Daga cikin muhimman abubuwa da zai taimaka wa mutum a lokacin tafiya zuwa aikin umra, akwai wannan naɗe jaka da ake yi cikin plastic leda a cikin airport. Wannan zai kare wa mutum jakarsa kada ya samu dameji a lokacin lodi a cikin jirgi. Sa'annan zai kare wa mutum jakarsa kada wani ya sa masa wani mugun abu a cikin jakarsa. Saboda idan an samu wani mugun abu a cikin jakar mutum, to fa shi za a tuhuma da wannan laifi. A cikin kowane airport akwai masu yin aikin naɗe jaka cikin wannan plastic leda. Idan mutum ya ba su kuɗi kaɗan, za su iya masa wannan wrapping luggage, ma'ana naɗe wannan jaka cikin plastic leda. Abu na biyu daga cikin muhimman abubuwa da zai taimaka wa mutum a lokacin tafiya zuwa aikin umra, akwai sauke manhaja ta Nusuk a cikin waya. Wannan manhaja ta Nusuk ita ne zai ba wa mutum dama na samun booking na Rauda. Idan mutum ya sauka a garin Madina, a cikin masallacin Annabi akwai gurin da ake ce ma Rauda, inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa "Rauda min riyadil janna." Kafin mutum ya samu dama na zuwa wannan guri domin addu'a da ibada, sai ya yi booking na wannan wuri a cikin manhaja ta Nusuk. Wannan manhaja mutum zai iya sauke ta kowane irin waya da yake amfani da ita, ko Android ko kuwa iPhone. Mutum zai samu wannan manhaja ya sauke ta waya, sa'an nan ya yi rajista cikin wannan manhaja. Daga nan kuma idan ya sauka a garin Madina, zai iya booking na wannan Rauda a duk lokacin da yake so ya yi ziyara a masallacin Annabi, wato Masjidin Nabawi. Ana booking na Rauda a cikin manhaja ta Nusuk kyauta. Akwai bidiyon da muka yi a cikin wannan channel namu mai suna Hausali game da yadda ake sauke wannan manhaja ta Nusuk da kuma yadda ake rajista cikin wannan manhaja da kuma yadda ake booking na slot na Rauda cikin wannan manhaja. Abu na uku daga cikin muhimman abubuwa da zai taimaka wa mutum a lokacin tafiya zuwa aikin umra, akwai samun SIM card na ƙasar Saudi Arabia ko kuwa International Call Applications, ma'ana manhaja waɗanda suke ba wa mutum dama na kira tun daga Saudiya zuwa gida. Mutum zai samu SIM card na ƙasar Saudi Arabia a lokacin da suka sauka a ɗaya daga cikin airport na ƙasar Saudi Arabia. Akwai guraren da ake zuwa sayan SIM a cikin wannan airport. Mutum zai samu SIM card na Saudiya, daga nan zai saya ya yi rajista a can, sai kuma ya saka ta a wayarsa. Wannan SIM card zai ba wa mutum dama na samun amfani da manhaja ta Nusuk domin booking na Rauda, saboda wannan manhaja tana buƙatar intanet. Don haka idan mutum yana da SIM, zai samu intanet da zai iya buɗe wannan manhaja ta Nusuk. Haka zai ba wa mutum dama na iya kira daga can Saudiya zuwa gida, ko kuwa kiran ɗaya daga cikin abokanan tafiya waɗanda suke a gurare daban-daban. Amma ko mutum bai samu SIM card ba, akwai wasu gurare a cikin garin Makka da kuma garin Madina, musamman guraren ibada na harami, akwai guraren da suke da free Wi-Fi wanda zai ba mutum dama na iya buɗe wannan manhaja ta Nusuk. Abu na huɗu daga cikin muhimman abubuwa da zai taimaka wa mutum a lokacin tafiya zuwa aikin umra, akwai sanin inda mutum zai saka kayan ihraminsa, waɗannan mayafai guda biyu da ake sakawa na maza kafin a shiga garin Makka. Akwai waɗanda suke saka wannan kayan ihrami a cikin airport, musamman waɗanda jirginsu zai tashi daga gida ya tsaya a wani airport na wani ƙasa domin hutawa ko ɗaukan sabon tafiya zuwa garin Jidda, wato na ƙasar Saudi Arabia. A nan ne wannan layover, wannan airport da aka tsaya, a nan ne suke saka wannan kayan ihrami. Ga kuma waɗanda jirginsu zai tashi daga gida ya tsaya a wani airport ko kuwa ya miƙe kai tsaye zuwa garin Madina, su kuma za su saka ihraminsu a hotel da aka sauke su na garin Madina. Daga nan za su ɗauki tafiya zuwa inda ake cewa Zulhulaifa ko kuwa Abiyari Ali. A nan ne mikatin da za su yi niyya domin shiga ihrami, sai su wuce zuwa garin Makka. Sanin wannan yana da muhimmanci saboda zai ba wa mutum dama na sanin inda ya kamata ya saka wannan kaya na ihrami, a cikin jakar hannu ko kuwa cikin jakar da za a saka a bayan jirgi.
Sabida jakar da aka saka a bayan jirgi, ita mutum ba zai sake ganin ta ba har sai ya taho a last airport da za a tsaya, wato airport na ƙarshe da za a sauka, a nan ne mutum zai samu wannan jaka. Abu na biyar ko kuwa na ƙarshe daga cikin waɗannan muhimman abubuwa da za su taimaka wa mutum a lokacin tafiya zuwa aikin umra, akwai sanin inda mutum zai yi canjin kuɗin da zai ɗauka daga gida zuwa ƙasar Saudiyya da ita. Idan mutum zai ɗauki kuɗi ko dala ko kuwa naira domin samun canjinta zuwa kuɗin ƙasar Saudi Arabia wanda ake ce ma riyal, akwai guraren canji na waɗannan kuɗaɗe a cikin airport. A kowane airport akwai guraren canjin kuɗi, in dai mutum ya taho da kuɗinsa za a canja masa zuwa kuɗin da yake buƙata, wato kuɗi na ƙasar Saudi Arabia, wato riyal. Sai dai hukumar ƙasar Saudi Arabia ta tanadi wata doka ga masu shigowa ko fitowa da kuɗin da ya ɗara riyal 60,000. Akwai fom da ake cikewa a cikin airport domin declaring na wannan kuɗi a lokacin da mutum zai shigo da su ko kuwa fito da wannan kuɗi. Akwai kuma e-declaration, idan mutum yana so ya cike wannan form online ba tare da ya yi signing na wannan a cikin takarda ba tun kafin ya sauko ko kuwa tun kafin su tashi a jirgi, akwai website da aka buɗe wanda aka yi dedicating ma wannan, wanda mutum zai iya yin wannan declaration. A cikin video na gaba za mu nuna step by step yadda mutum zai bi domin ya yi wannan declaration na kuɗi a cikin airport da kuma online. Za ku iya bin shirye-shiryen Hausali game da tafiya zuwa aikin umra ta hanyar social media handles namu kamar YouTube, Facebook da kuma TikTok @HausaliUmrah.